Da ake kira fa maulidi, wa'azin sanar da mutane annabi don su san shi. Ka'idan mutum baya son abin da bai sani ba. Kuma yau Allah ya kawo mu ba a zuwa makaranta. To tunda ba a zuwa makaranta, a tara mutane a gaya musu Annabi Muhammadu da halayensa. Domin wanda bai san shama'il ba, bai san siyar ba na rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ya zo wurin maulidi zai ji wane Annabi Muhammadu, me ya ɗabi'unsa, wa ya aiko shi, da me aka aiko shi, me ɗabi'unsa, duk zaka ji in ka zo wurin maulidi. To me illa wannan? Da da suka fara ba mu san halinsu ba, sai su ce wai muna haɗa mata da maza. Muka ce kai, ba shi kuke nufi ba, wallahi akwai manufarku. Mata da maza mu ne malamanku, mu muka koya muku haɗa mata da maza haramun ne, musulunci bai yadda ba. Don me za mu koya muku haka ku je kuna aikata, mu mu dawo muna haɗa mata da maza? Wannan ba zai yiwu ba. Ku dai samu abin da kuke nufi ba shi ba ne. Ana nan ana nan sai aka zo ka ce sun kai shi inda bai kai ba. Muka ce to nan kuke son ku zo dama. An kai annabi inda bai kai ba, to ba inda bai kai ba don dai ba Allah ba ne. Nan ne bai kai ba, ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, kuma ba abokin tarayyar Allah ba ne. Wayannan ɗabi'u uku ba shi tare da annabi. Shi ya gaya mana Allah guda ne, ya gaya mana kuma ni bawan Allah ne, kuma ya gaya mana Allah bai haihu ba, ba a haife shi ba, wahadahu ne la sharika lahu, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Saboda haka duk mutumin da ya dubi tsabar idonka, kana irin matsayin mu mu masu malamai da muke bin shehunai, shehunan da bin su bin annabi ne, bin annabi bin Allah ne. Ta rana ina bayani sai na ce jama'a mu bi Annabi Muhammadu. Sai wani tsagera na can waje sai ya ce mu ba mu bin shi, Allah muke bi. Na ce Allah sarki, bawan Allah. Har manyan sama duk ɗabi duk itikadin kenan, ba abin annabi, Allah ake bi. To ina wurin wa ka san Allah? Wurin annabin ka san Allah. Allah kuma cewa ya ayyuhal ladina amanu btaghu ilaihi alwasila, ya ku wanda kuka imani ku nemi tsani wurin Allah. Amma su wayanda suke ce ba mu bin shi, Allah muke so muke bi ko in suka je wurin local gamma IVA suke fara gani kamin su ga chairman. Eh, ko sun isa ce kai buɗe min ina son in gan shi, sai ya ce wa za a ce mai? Eh, shi ma da bai san kowa ne ne waje ba. Eh, Allah ta'ala ya ce a bi Annabi Muhammadu, in ka bi Annabi Muhammadu ni ka bi, wa man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wanda duk ya bi Annabi Muhammadu haƙiƙa ya bi Allah, in ji Allah nassin Qur'ani. A ce a bi annabi ka ce ku ba ku bin shi, Allah kuke bi. Na sha ba ku labari, akwai wanda suka ga yaran nan namu sai suna tafiya duk yan aƙidar waccan yan ra'ayin can ne. Ɗaya yana cewa, ya ce ma abokin, kaga yan ya Rasulullahi can. Sai abin ja su wane ne? Ga su can masu warwarin kawo, su ne yan ya Rasulullahi. Sai ya ce kai ba dan ya Rasulullahi ba ne? Ya ce ni Allah ya tsare ni. Ya ce daga ni da kai har abada ba ni ba ka. Annabi Muhammadu uban kowane mumini ne, na yarda ni mumini ne, saboda haka ni ɗansa ne. Saboda haka oh su kake su ne yan ya Rasulullahi, kai banda kai ka shiga uku. Suka rabu daga nan. Kaga ita gaskiya guda ce, annabi bin shi ake yin ana so a san Allah. In ka ce ba ruwanka da shi, Allah ma ba ruwan shi da kai. Ka'idar Allah ne. Bin annabi ba wai bauta ma annabi ba ne, ka bi shi don ya koya maka Allah ɗaya ne. In ka sani shi kenan. Don me ka sayi guga da ya giya za ka ɗibi ruwa a gugar rijiya, ka shiga ka ɗebo mana ba su? Ai ba zai yi ba, sai ka nemi tsani. In baka nemi tsani ba za ka isa ba. Shugaban ƙasa baka ganin shi sai ka yi bukin. To Allahn da ba sai an yi bukin ba, wannan annabi shi ya gaya mana ga yadda za ka yi ka gaisa da Allah, ka gana da shi. Kana ganawa da Allah cikin awa 22, cikin awa 24, so biyar na farilla. In ka ga dama ka ce ba so biyar nake so in gana da shi ba, ko yaushe ka ci gaba da nafila da duk ka zo attahiyatu lillah ko ka zo ka yi sujada. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. To saboda haka wanda duk yake so ya raba mu da annabi, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wanda duk yake so ya raba mu da shehu almajirin annabi, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Mu mun san matsayin shehu, mun san matsayin annabi, mun san matsayin Allah. Ilam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi, ƙa'ida ne. Mun san Allah matsayinsa muke ɗaukar sa da shi, mun san annabi matsayinsa muke ɗaukar sa da shi. Abin da ke ba su haushi mu ce annabi ya fi kowa. Wai dan me za mu ce ya fi kowa? Tunda sun ga nafsin Qur'ani an ce innama ana basharun mislukum. Yan iska ne ake gaya ma haka.
Ya Rasulullahi, ga ya musu ni mutum nake irin ku. Yanzu cikin su Abubakar, annabi na ce musu mutum nake irin ku? Su Abubakar ai sun sani. Umar cewa yayi da sai mutum irin ka zai dauna da kai da baka da abokin zama. Sai irin ka zai baka aure da baka da suriki. Sai irin ka zai auri yakka da baka da suriki. Sai irin ka zai ci abinci da kai da baka da abokin cin abinci. Sayyidina Umar shine ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka sani da uwayena da uba da kowa nawa da matana da diyana, na fi son ka da su, rai na ɗaya na fi so a kanka. Annabi cewa yayi akwai saura. Me ya saura? Yace kai kanka sai ka yadda na fi maka ranka. Allah ne ya faɗi haka, ba ma annabin ba. Yace na yadda ya Rasulullahi, rayuwata ma na fi son ka da ita. Yace al'ana tamma imanuka ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika ya Umaru. To duk abin da muke mu mun sani, saboda mu almajirai ne, muna neman ilimi har gobe, kuma ana zuwa wurin mu ana nema. In mutum ya zo tsagera ne je ya fara karatu, ya zo ya zo ya ɗage wandonsa, ya zo yana faɗin abin da ya ga dama, wanda kila bakin masallacin jima'a ya sayi littafi fassara gefe ɗaya mana gefe ba shi da malami. Akwai saƙon marubuci, abinda ake so na ilimi, abinda fa a fiqihu fahimta, wanda duk bai da malami ba yadda za a yi fahimci abinda ake nufi, ba fahimta. Shi yasa annabi ke cewa man yuridullahu bil khairi yufaqihuhu fid dini, wanda Allah ya nufi alheri da shi sai ya bashi fahimtar addini, ya gane yadda ake yi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi ya gaya ma al'umma cikin littafin su da ya iske su da shi, magana duk da ya faɗi ta dace da abin da a cikin littafin. Sai dai su suna ganin don me za a ce yanzu su malamai ba su ne shugabanni ba, ga annabi shine zai ba shugaban. To ba a yadda ma annabin ne, balle a ce an yarda da shi ya zama shine babba. Kaga irin wannan hasada ita ta hallaka Abdullahi dan Ubayy dan Salul. An ce shekarar da za a naɗa shi sarkin Madina, annabi ya tare Madina. Sai aka ce to ga wanda ke magana da Allah, ya za a naɗa wani a ce shine sarki? Ai ba zancen wannan. Sai ya ce bako zai zo ya hana ni a naɗa ni sarkin garinmu. To shikenan. Sai ya bi annabin amma a munafuce. Ca yake yi abubuwan zai yi tasiri, yana ta gindin gyare, sai ya ga abu ci gaba yake. To in zai zo annabi zai huɗu.